على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi mai albarka domin gudanar da ainihin zantuka da shubuhohi da suka shafi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, Allah ko ya dadar da mu akan hanya mafi daidai, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أن النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الآخرين هو: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. حسبنا الله بنعمة الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، والعياذ بالله، سبحان الله. Da mu magana akan wani mutum da ake kiran shi wai Zakin Sunna ko Zinatul Zundul menene, Allahu wallahu alam. Wani mutumin Maiduguri barbare ne wadda Hausansa ma bata gama zama Hausa ba, wadda yana cikin mutane da suke ƙoƙarin kirkiro sharri da karya su maka wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda burge rayuwarsu da burge rayuwar wasu waninsu. Allah ka sa ba mu cikin waɗanda suke son zuciya, Allah ka sa ba mu cikin kuma masu karyata masu gaskiya, masu kuma gaskanta makaryata. Yana raddi ne ga al-Doktor Al-Shatima Al-Miskin akan zantuka da ya yi guda biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar da suka ainihin cike kwakwalwarsa da tunaninsa. To shin yana ganin wannan abun ba haka ba ne, ba dalili ba ne, wanda yake kafa hujja cewa su ahalus sunna na Ibnu Taymiyya, ba fa ahalus sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, a su ahalus sunna na Ibnu Taymiyya, a su duk wani abu da za su yi da shi a misalin addini sai sun yi bincike, haddasana wane, haddasana wane, haddasana wane, sun ɗauki lamirin haddasana har ya kai ga zuwa muƙala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kafin nan su kafa hujja da shi, su mai da shi addini a gare su. Daga ji jahili ya manta da abubuwan da suka kirkire su suke yin sa bisa ainihin tunaninsu da dashewar rayuwarsu, babu ƙala wane, babu haddasana wane, babu ƙala Allahu, babu ƙala Rasulullahi, babu ƙala Imamu wane. Kawai wannan su suka tantar da wannan. Amma gadi yana ƙoƙarin cewa karkata bakinsa da juya harshensa gurin munanta ma wasu. To alhamdulillah, abun da nake so ya faɗa daga cikin malamai da ya ƙirga Musnad Imamu Ahmad, Imamu Malik, su Imamu Bukhari, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Ar-Riyad Salihina, littattafai dai da ya kirkira wa'inda suka rubuta hadisai suka tattara suka dawo da shi littafi guda. Daga cikin wayannan mutane da suka haɗa littafi ya gaba, ina son ya faɗa min sunan mutum guda ɗaya, ko a faɗa mana sunan mutum guda ɗaya da yake ikirarin wahabiyanci, shi ba wahabiya ne ko shi ɗan izala ne. A cikin su ba dukan su ash'ariyawa ne da kuma sufaye. Daga sufaye sai ash'ariyawa, sai kuma ainihin as-salafa salihu daga cikin su karni na uku ko karni zuwa na biyu. Amma daga cikin duka babu wani daga cikin su wanda yake ikirarin cewa shi ba wahabiya ne ko shi dan izala ne. Kaga a ce kenan dukkan wani hadisi da kaji muka faɗa ko muka ce maka akwai magana, to garanti akwai ta, babu wani abu koma bayan wannan, gaskiya ne akwai ta. Sai dai idan bincikenka da iliminka ne bai kai zuwa wannan gurin ba, to baka san da shi ba. Abinda kuma baka sani ba, kar ka yi magana akan abun da baka da ilimi akan sa. Allah ya mana gargaɗi a cikin Alkur'ani, ya ce ku dinga faɗan abun da kuka sani, abun da baku da ilimi kun shiru, ba dole. Idan garin zuwa daka gaskata wani ko daka karyata wani, sai ka jawo kanka damuwa da masifa, ka ganin ka cutar da kanka da kanka. To Allah ya samu gane. Babu wani hadisi abunda Karanta wataƙila ko ma a ce gidanmu ne, maybe ya fi mu binciken gidanmu, kuma da ma hakan ne da mun ji labari cewa wai mu Ibn Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas yakan yin mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tambaye shi labarin hadisi ya inganta ko bai inganta ba. In Annabi ya ce hadisin ya inganta kawai, ko da babu hadisin a rubuce, hadisin haka ne. To bana kai jahili, hadisai guda nawa ingantattu waɗanda ba su cikin littattafan da kai ka yarda da su, ko mu muka yarda da su, ko inda muka haɗu duk mun yarda da su, hadisai da ba a tattara aka sa su a littafi ba sun fi yawa akan hadisan da aka tattara aka sa su a cikin littafi suka zama littafi. Ya manta da wannan ko ishe bai sani watakila. To za ka dinga yin adalci. Akwai wasu abubuwa da yawa wadda hadisai ne sahihai ingantattu, amma ba ɗauke su ba aka sa su a cikin littafi. To don haka ba hujja ba ne ka zo ka karyata abun da baka da ilimi a kan shi. Wa ma taqfu ma laysa laka bihi ilma ke ilmi ko inna sam'a wal basara wal fu'ada kulluhum yasuna an rasulullah. To don haka wannan ba abun gamin ta wani sannan ka faɗi. Ko da a ce mun ce ma abu hadisi ne, sai kuma ka duba cikin Bukhari ko ka duba cikin Muslim ko cikin waye ba gari ba, to ba wai babu shi ba fa. Idan abun yana da kyau, ka gane ko da abun bai da kyau, to sai ka je ka yi bincike ba. Ai akwai littattafai hadisai da ba a sa su a cikin littafi ba, sai ka je ka bincika ka gani ya hadisi ne ke kenan. Sannan magana ce ta biyu shine ya yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wai ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon haske, hasken da shine farko kuma shine wanda bai da ƙarshe. To kaga shi yasa kullum muke cewa Wahabiyya ba su taɓa kawo wata daraja suka manna ma Annabi muka ce wannan darajar ba haka ba. Amma mu duk wata daraja ko wani girma ko matsayi da muka ba mu Annabi, sai sun yi ƙoƙarin tushe wannan matsayin bayan Allah ne ya ba mu kayansa kayan shi. Abin da ya zo a tarihi, a littattafan tarihin shi, a Allah da ya tashi halitta ya halicci mala'iku, ya halicci sammai, ya halicci kasai, sannan ya halicci mala'iku, sannan ya zo ya halicci Annabi Adam. Da ya halicci Annabi Adam, Annabi Adam aka busa masa rai, aka sa mishi hankali, aka sa mishi komai da komai, sai ya ga wata haske, sai yake tambayar mala'iku, wannan wani haske ne? Yake su ma kafin nan a yi su wannan hasken yana nan. To shi ya sa mu muka tafi akan cewa sai kuma ya nuna cewa ka ce Annabi nurun ne ilallahi, shi haske ne daga Allah. To inda shi haske daga Allah, to wannan hasken muna gani kamar da ci aka halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne farkon halitta. Ba wai aka ce maka a'a shi ba halittarsa aka yi ba kamar yadda Allah ya ba, a'a shi ne farkon halittar da Allah ya fara halittawa, ita ce haske. Kuma dai tarihi ya nuna cewa da aka haife shi duniya ta yi haske, ta yi walƙiya, ta yi komai, dukkan wani alkhairori da wasu nemomi duk sun auku da shi. Haskensa ma kawai da ita rana ta rabu, da haskensa wata ta rabu, da haskenta taurari suka rabu. Wannan shi ne abun da mu muke nufi, kuma ka san haka muke nufi, amma sai ka karkata alkalan magananka zuwa wani guri sabida ka nuna malamin mu su ba su kai ba ko ba su iya ba, sabida kai ka iya. To Malam Fatiki, ba za mu bari ba ko ba za mu yadda ba. Muna nan da sanin mu, muna da hankalin mu, kuma mun san me ake nufi. Ba wai an ce maka wannan hasken baka da farko ba, kuma ba wai an ce maka wannan hasken baka da ƙarshe ba. A wannan hasken halittar da aka yi, Allah ne ya halicce ta. Ba wai an ce ma ta samu da Ubangiji ba ne ba, ba wai an ce ma ta samu da Ubangiji ba. To haka wannan kai ka fahimci abin da kake tuhumar mu, mu ba mu fahimci haka ba. Abin da muka fahimci shine wannan hasken shine farkon halitta da Allah ya fara halitta, sai ya hau shine awwal khalqi, kuma ya dawo akhirin nabiyina wa katimin nabiyina wa imamul mursalin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine hujjar mu, ba mu da wata hujja face wannan. Anni hujjar da ni na sani, ko san wani yana da hujja da ya ginawa 100%, amma wannan shine hujja ta da ni da na kawo akan wannan kadiyin da ake yin magana akan ta. Yawa, sai kuma yayi magana akan Ya yi magana akan batutuwa guda biyu ko uku ko huɗu. Wai ya yi magana akan hadisi, wai babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'ummarsa baya son mutum guda ɗaya, ƙwaya ɗaya a ce ya tafi wuta. Ya ce babu wannan hadisin, hadisin nan babu ita, karya ne. Wai idan an jazo su ne masu bincike a cikin takardu, su ne masu wannan shirmen da hayaniya. To ina ko ayan Qur'ani da cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina? Wannan manzo an turo shi, aiko shi rahama ne akan talikai. Shi fa rahama ne akan talikai. Ga kunan a cikin Al'uqudud Durriya kun ce Ibn Taymiyya ya je ya ceci wasu bayi daga azaban da ake musu a cikin kabari. Shin Ibn Taymiyya zai iya kuɓutar da wasu daga azaban da ake musu? Shin Annabi Muhammad ne shi ne wanda bai da matsayi da zai iya kuɓutar da bayi daga cikin azaban Allah? Ga hadisi, Annabi ya ce shi da aka ce kafurai 1000 gara kafuri ɗaya musulunta. Wa'innan duk su ba su ishe ka san wannan annabin mai rahama ne, mai jin kai ba? Mutum da yake wa'azi, yake da'awa, ya shiga lungu da sako, ya bi kasuwa, ya bi majalisi, ya bi ko'ina, saboda ya ga ya shirya al'ummansa, saboda ya kwaɗaitar marasa kowa ya shirya a duniyar nan. Amma Allah ya ce mishi bi a hankali, shari'an nan ce nashi da'awa ce faɗa, shari'a ta Ubangiji ne. Amma babu yadda da a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin al'umma yadda yake alfahari da mu, yadda zai wuni, zai kwana sallah, ya kwana addu'a, ya kwana roƙo Allah ya sassauta mana. Kuma mutum da zai son dare yana nafila, yana roka mana Ubangiji Allah ya sauwaka mana, ya gafarta mana, ya yafe mana, shine dai so ɗaya daga cikin mu ya tafi wuta. Ai ko bai kawo hadisi da ya ce ni ba na so ɗaya daga cikin ku ya tafi wuta, wato wannan aikin da yi nan shi yakan gwada maka cewa baya bukatan wani daga cikin mu ya tafi, sai dai kawai abin da Allah ya hukunta ya kaddara, ba makawa sai ya auku, ba makawa sai ta faru. Wannan shi ne kawai. Amma ba wani abun da ka zo ka kumbura mana baki kana magana ma da ba a iya gane ta. Ka larabcin kai ba fahimtar larabci ake ba sai idan mutum ya nutsu. Idan Hausan kai ba fahimtar Hausan da ka yi da a gane ba sai an nutsu. Ka zo ka dinga ta kwaɓa magana kana ta shirme, wai an barka wai kai kana da'awan sunna. Haka da'awan sunna take? Kana ɓatar da sunna dai. Wannan ɓatar da sunna yake. To haka ni ina mamakin ku da kuke kai ma manya-manyan malaman mu hari don ganin kun fahimci kalmomin Larabci. Kalmomin kuka fahimta, amma tafsirin su ba ku iya ba. Kun ji mun kun iya kalmomin Larabci daga to, amma tafsirin ba ku iya ba. Fassarawa ba ku iya ba, ba ku sani ba. Ka dai san abin da ka sani, to amma ka bi a hankali. Abin da ke tuhumar ɗan Tijjaniya, to wannan abun ka tuhumi abun da mu idan muka tuhumce ka daga cikin gidanku, ba ku da ikon kare kanku bisa Kur'ani ko bisa hadisi ko bisa ijma'i ko ƙiyasi na malamai. Wannan shine nake so na ɗan isar da sako takaitacce zuwa ga wannan zindikin Maiduguri ko? Wai zindikin Maiduguri. Wannan shine takaitaccen sako da nake so na isar zuwa ya sani duk abin da Dr. Shatima ya faɗa yana kan daidai. Akwai ayoyi da hadisai da suke gwada miki hakan haka ne. Wato mu a ainihin tafiyanmu, idan ka zo kai raddi bisa aya da aya, da mu ɗauko maka ayoyin maka raddi. In ka zo ka ɗauki raddi ka mana bisa hadisai, da mu ɗauko hadisai mu ma. In ka zo kai raddi bisa menene? Bisa ijma'i ko kiyasi na malamai, da mu ɗauko. In ko ka zo kai abun a cacato, to mu ma sai mu zo mu ma abun daidai yadda kai, don ba za mu baka ilimi ba.
Don mun fahimci abin yadda suke yi, su ilimi suke buƙata a dinga ba su. To yadda ka yi, yadda ka ji ne raddin, to ka je ka bibe shi haka yi raddin, ba wata aya da ya jawo, ba wata hadisi da kawo, kutunci da kame kame ne kawai, kutunci ne kawai da kame kame. To mu ba mu ba ku ilimi a kyauta. In ka kawo mana ilimi ka gwada mana, muka je muka bincika muka samu haka ne, to su ma sai mu turo maka na mu ma sai mu ne sai mu taimake ka ban ka taimake mu. Amma ka zo kawai ka ciri abu kawai ka faɗa saboda mu faɗa ma kaza kaza, ka je ka bincika ka gane abu a kyauta, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka wannan wayon ya ishe mu haka. In da ku zo ƙarƙashin malamin mu ku nemi ilimi, ku nemi ilimi, ba sai kun dinga fakewa da wasu ƙananan abubuwa saboda a dinga shi muku a je a duba kaza, a je a duba kaza, a bincika kaza saboda ku samu ilimi a banzan zuwa. Wannan ba za mu yadda ba, ba za mu bari ba, za mu dakata haka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.